Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan abu ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum hankali yake yi da shi, domin sai ya furta kalmar da bai bata kulawa ba ta ja masa fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko, Annabi alaihi salatu wassalamu zuwansa duniya rahama ce kuma falala ce. Yace kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Wanda suke wannan taron da wannan aya suka dogara ta cikin surat Yunus, falalar Allah da rahamarsa akan ta ake nuna farin ciki. To an haɗa an yi wannan. Duk abin da zaka soka a duniya ko ka fito kai umarni da ka ake ko hani, sai in babu saɓanin fahimta. In an yi ittifaki a kansa to shikenan, amma muddar wani ya dogara da wa'insu hujjoji na shari'a to ba za ka yi masa wannan ba. Wanda ya san ka'idar al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari ya san ba a wannan. To wannan ita ce abu na farko. Na biyu, hadisin da sai na Mu'awiya radiyallahu ya faɗa, ya ce muna zaune, shi kai yana zaune ya ga mutane sun yi halaka sun kewaye, sai ce musu me kuke yi? Ce mun zauna ne muna tattauna falalan musulunci da abin da annabi sai ya zo mana da shi. Sai ce tsakaninku da Allah za ku rantse ba abin da ya zaunar da ku sai wannan? Ce mun rantse da Allah babu abin da ya zaunar da mu sai wannan. Sai ce ban sa ku ko rantse dan inkari ba, sai dan ni ma wata ran irin wannan zaman muka yi a cikin masallacin Annabi alaihi salam, ya fito iganmu ya ce mana zaman me kuke ana? Muka ce mun zauna ne muna tattauna falalar da Allah ya mana ta musulunci. Annabi alaihi ce za ku rantse min da Allah ba abin da ya zaunar da ku sai wannan? Sai ce mun rantse da Allah ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Sai ce ban sa ku ko rantse ba sai dan Jibrilu alaihi salamu ya ga man yanzu Allah yana alfahari da ku a gurin mala'iku. In ya koriya da salihi ne duba sai ya ga wannan hadisin. Bi kenan. Na uku, Ubangiji ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalamu cewa idan wato yana ba shi labarin annabawa alaihi salatu wassalamu, saboda me ce linu sabbita bihi fu'adak, saboda kissa da ba da labarai da faɗar abubuwa kyawawa tasbitul qalbi ike yi, kuma shi ake kira a zamanance alfa'ilul hadari. In kana son ka sauke mutane daga miyagun halaye ba da faɗa ba ne, in kana faɗa musu abin da mutanen kirki suka yi ɗaya bayan ɗaya ba za su lokacin da ɗabi'un za su kama su ba. To wannan yana daga cikin dalili na uku. Dalili na huɗu shine idan Annabi alaihi ya ce da mu talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ce akan dukkan musulmi, to kuma sai muka yi magadas ba mai. Sai aka war gari in wannan lokacin ya aka shirya kowa zai haƙura izo. To a lokacin da malami masani da mara sanin za su sauke wannan farallar, malamin zai zo ya tato abu mai yawa. Wani abin in ya zo ya gabatar, in makaranta mutum zai je sai ya shekara 20 yana karatu bai karanta gurin ba. To malamin ya sauke farillarsa, ya yi abin da aka ɗora masa, shi kuma mara ilimin ya sauke farillarsa ya koya. Sannan an ce da shi ka ɗauki ɗabi'ar annabi sau guda ɗaya a rayuwarka zuwa baɗi, kuma ya ɗauka. Wannan a kwatanta shi da gurin ba? To wannan akwai shi. Sannan dalili na biyar, annabi sai yana yin azumi ran Litinin. Sun tambaye shi alaihi salamu saboda me ya ce zaran nan aka haife ni. Wannan ta nuna ranar haihuwa suna da muhimmancin da ake gabatar da ibada. Ya yi azumi, to kai wanda azumin zaka iya karatu Qur'ani, zaka iya kaza, zaka iya sadaka, zaka iya yin ado, ka sa turare, za ku taru ku abinci ku ci, za ku karanta abubuwa, duk ba abin da ba za a yi ba. To waɗannan su ne. Akwai dalilai da yawa. Sannan ka karanta hadisai zaka ga inda Abu Lahab yana cikin kafirci, ran da aka haifi annaba sai mu bai wasa ta zo ta ce albashirinka ya dan uwan dan uwanka matarsa ta mai maka da me ya saya mata? Sai ce ya yanta ta. Tun daga wannan ranar har a yanzu duk Litinin ɗin duniya sai Allah janye masa azaba.
Sannan kai da kake musulunci kai munna a ce laifi kai. Sannan wani dalilin, yau a duniya ba za ka iya kirgara ne ko ba, ina jin jiya ma an yi ranar human rights ko kaga ita ke ta ɗagawa. Akwai ranar mata, akwai ranar yara, akwai ranar ma'aikata, akwai ranar democracy, akwai ranar wankin hannu, duk su ake ta ɗagawa. Yaranmu suna sani, in baka ɗauko su ka koya musu ta annaba sai a dabbarce za a raba a kada annaba sai a raba zuri'a ka kaf. Makamin da ake yaƙakka da shi dole da irinsa za ka yi yaƙi. Mu nan mu ne muke nama Yarabawa duk wata sai sun yi maulidi. Akwai Professor Shitu, University of Lagos, ya taɓa zuwa nan Kano za mu yi conference, aka sauke shi a Ni'ima Guest, muka je da la'asar muka same shi, muna in hira da shi, ya ce Professor kai ina maganar Shekul Maulid? Sai ce kun samu nisa muke haka, wannan ranakun da aka sassaka na duniya ana ta tafiya ana ta matse 'ya'yanmu, ana ta share musu musulunci, za a waye gari an nesanta su da annabi sama gaba ɗaya. Shi sa duk wata muke yi a sa mutum alkyabba ya hau doki a zaga garin Lagos da shi ana Shekul Maulid, sai saboda a dawo wa 'ya'yan musulmi maganar annabi alaihi kar taɓa ci a ransu. Duk gidajen duniya ba wanda ya wuce gidajen kira ya ce wannan abun ba daidai ba ne, ya gidadanci. Duniya tana yaƙar mu, ana cinye mu, sannan kuma a hana wannan. In ana wannan yaran ba za su manta komai ba, za ta cusa musu ɗabi'u da komai. Sannan Ƙur'ani ya bar suratul Ahzab, duk a yaƙe-yaƙen annabi sun babu wadda Allah ya bar sunanta shi ita, saboda ita yaƙi ce akan manufa, ana bugawa da abokan gaba, kana kan manufa ba za ka sauka ba. Da abin da sabai suka yi a wannan kenan. To wannan shine dalilin irin wannan tararruka. Sai a gwada a gani in daidai suke da bal, mai hankali ya auna. Saboda haka akwai buƙatar mutum ya tuba ya kiyaye harshe, domin zai iya cutatar da shi. Ta ma annabi sun an tambaye shi, masabi ce ma akhawafu ma takhafuhu alayya, bai kafi jiya mun tsoro? Sai annabi sai zaro harshen sai dora dan ya ce wannan duk sharri ba abin da ya wuce shi. Ya ce babu ne sa mutum ya dake a cikin wuta sai girbe girban harshe. Ko mutum shi bai baya to ya ja bakin sa ya shiru sai ya kuɓuta. Amma in ya tambayi masu shi suka ba shi dalili, in akwai dalili sai karɓa. Domin Fir'auna da ya ce da nan wasu alasama zai sa sha kurkuku, sai da ya ce masa awa lauji ituka bi shay'in mubin, ko da na da hujja, sai ce fati biha. Ya she Fir'auna zai nemi hujja akan abin da wani ke shi musulmi yake nema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.